Rikici irin na siyasa ya hudo kai a cikin jihar Kaduna da ke tsakiyar Najeriya, bayan da gwamnan jihar Uba Sani ya ce gwamnatinsa ba za ta iya biyan ma'aikata albashi ba saboda gagarumin bashin da ya gada daga Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i. Yayin wani taro da ya gudana a ranar Asabar a Kaduna, Gwamna Uba Sani ya ce ya gaji bashin dala miliyan 587, kwatankwacin naira biliyan 85, ga kuma kuɗin kamfanonin 'yan kwangila kimanin guda 115. Ya ce an cire biliyan 7 daga cikin 10 na kason da gwamnatin tarayya ta baiwa Kaduna a watan Maris, biliyan 7 ta tafi a biyan bashi, inda ya ƙara da cewa abin da ya yi wa jihar saura shi ne biliyan 3, ita kuma jihar tana biyan albashin biliyan 5.2 ne duk wata. Ya ce tashin canjin kuɗi ya sanya jihar na biyan ninki uku na bashin da aka ci a baya. Duk da bashin da muka tarar da ya yi mana kanta, amma gwamnatina ba ta ari ko kwabo ba a cikin watanni 9 da muka kwashe ana shugabanci. Waɗannan kalamai dai sun janyo martani daga 'yan siyasar ciki da wajen jihar, kuma cikin waɗanda suka yi martanin har da ɗan tsohon gwamna Nasir El-Rufa'i, wato Bashir. Bashir El-Rufa'i ya rubuta a shafinsa na Twitter cewa Gwamna Uba Sani na neman fakewa da bashin ne ya rufe gazawa da kasawar gwamnatinsa. Bashir ya yi iƙirarin cewa gwamnan na neman sauka daga kan ayyukan da aka zaɓe shi a kai, ya manta da aikin da ke gabansa. Waɗannan sun tabbatar da cewa ba su cancanci wannan mulki ba baki ɗaya, kuma hanya guda da za su ɓoye hakan shi ne ɗauke hankalin mutane daga gwamnatin da ya tare a Abuja ko da yaushe yake barci zuwa muƙarrabansa da aka naɗa muƙamai saboda dalilan siyasa na shiririta, kamar dai yadda ya wallafa a shafinsa na X. Wannan dambarwa ta sanya mutane tunanin ko an sa zare ne tsakanin gwamna mai ci da wanda ya gada. Faisal Haruna, Yabanya 24.